Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje zuwa ga ɗan Bello Galadanci, wanda ya yi tsinkaye ga Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau da kuma ƙungiyar Izala akan wasu contract, ko in ce kwangiloli da ya fitar da su wanda aka bayar da shi da sunan Izala. So tambayoyi muke da su kamar haka, sannan kuma a ciki muke neman ƙarin bayani. Ko dai mu ba mu fahimci abin da Dr. Bello Galadanci ike so ice, ko kuma Dr. Bello Galadanci investigation ɗin shi bai cika ba, ya yi compare ya ƙara dubawa. A tambaya ta farko shine, ɗan Bello, dokan Najeriya ta haramta a bawa ƙungiyoyi na addinai ko ta addinin Musulunci kwangila don ta karɓi wannan kwangilar ta yi amfani da extra kuɗi wajen tafikar da ƙungiyarta ko tafikar da koma dai menene? Sabida sanin kanka ne, ba wata ƙungiya take gudana wanda idan babu kuɗin gudanarwa. To ta ina za ta samu wannan kuɗin gudanarwar? Kowace ƙungiya ita ta san hanyar da za ta bi ta nemo wannan kuɗin gudanarwar. Dr. Bello, idan doka ta haramta ƙungiyar addini ko ƙungiyar addinai a Najeriya su karɓi kwangila, me yasa ba mu taɓa ji ka irin wannan tsinkayen ga ƙungiyoyin Kiristoci ba, wanda duk wasu ta ma kusan foundation foundation da yau muke yi yanzu ne muka gano su, muke yin ƙungiyoyi da sunan foundation a arewa da sunan Musulunci ta hanyar taimakekeniya wa addininmu ko kuma wa al'ummarmu? Amma waɗancan abokanan zaman mu Kiristoci shekara bila adadin, ko in ce shekaru bila adadin, sun yi nisa wajen creating, su haɗa abin da ya shafi guraren bautarsu, coci-coci, su alakanta shi da foundation. A ƙarƙashin coci-cocin nan su rinka neman wa wannan guraren ibadar tasu contract, ko in ce kwangiloli, don gudanar da waɗannan cocika. So me isa idan ƙungiyar Izala ko ta wata ɗariƙa ko ma na me inda ya shafi Musulunci, menene laifinsu in sun yi haka? So muna buƙatar ƙarin bayani. Abu na biyu shine, a cikin binciken ɗan Bello, na duba bayan jin bayaninsa da takaddun binciken da ya fito da su, kamar a ciki akwai contract, ko in ce kwangila ga ƙungiyar Izala amma ta Jos. Me yasa ya kuma da hankali ga Bala Lau? Ƙungiyar Izala ta Jos ba Bala Lau ne yake shugabantar ta ba. Sannan a cikin kwangilar akwai makarantun ɗariƙun sufaye. Me isa bai magana su ba? So muna da buƙatar shi ma ƙarin bayani akan wannan gabar. Tambaya ta uku, dokan Najeriya ta hana mutum ya yi amfani da BVN guda ɗaya ya buɗe banki sama da guda ɗaya. So muna buƙatar shi ma investigation ɗin ɗan Bello ya ƙara yi mana ƙarin bayani akan wannan gabar. Sannan a ƙarshe ina ƙalubalantar ɗan Bello akan yin amfani da ƙungiyar Izala wajen nemo mata kwangila. Shin da aka yi wannan, ta aiwatar da abin da aka ce ta yi ko ba ta aiwatar ba? In ta aiwatar, me laifinta? In ba ta aiwatar ba, muna buƙatar ƙarin bayani. So wato lokaci ya yi da i kamata Musulmai mu san kanmu, kuma al'umma mu rinka sanin adalci da gaskiya shine zai ɗorar da mu. Ba kawai in wani mutum ya fito don yana da baki ko yana da hanyoyin isar da saƙo ya fito kawai in yi magana a ɗauke ta kawai in na rididi, ai wane ya ce. To shi wane ne wanan da dan ya ce zai iya kuskure, za a iya sa shi, zai iya shaci faɗi, whatever, komai zai iya faruwa. So Dr. Bello Galadanci, muna da buƙatar samun amsoshin wa'ancan tambaye-tambayen da na yi, don tsinkaye ne da ya kamata a ce investigation ɗinka ya ƙara mana ƙarin bayani akan waɗannan gaɓuɓɓukan. So in mun samu inda buƙata a ƙara jin mu, za a ƙara jin mu. In kuma babu buƙata, ya gamsar da mu, to shikenan. Amma wannan abubuwan da ka faɗa, gaskiyar magana, mu a wajenmu ba komai ba ne face ka ƙara ƙara wa shi shugaba Abdullahi Bala Lau daraja da girma da matsayi a gurinmu, sabida me? Yana ƙoƙari yana amfani da ƙungiyar addini ta Izala wajen nemo contract a samu rarar kuɗi. A wannan kuɗin ake samun kuɗin gudanarwa na ƙungiyar Izala. Duniya ta sani, hatta shaiɗan Hatta shaidan, babban makiyin Allah, ya san ana yin wa'azuzzuka tun daga kan na ƙasa, state, local government, ana shirya tafsirai, ana shirya saminoni, ana shirya wayar da kai wa al'ummar musulmai don su san addininsu, su bauta Allah, ana musuluntar da maguzawa. Da me duk ake yin wannan? Da aljihun wa? Da gudunmawar ɗan Bello ko kuwa da gudunmawar individual ɗin marowatan musulmai da muke fama da su, wanda asusun masallaci ma ba za ka samu mutum ya iya sacrifice ya ɗauko ₦1,000 ko 500 ya saka a cikin masallaci? To in ba a haka, wata ina za a nemo kuɗaɗen? Ya kamata lokaci ya huce da za mu rinka yi wa kanmu adalci. Kafin mu faɗi abu, mu kalli me zai je i dawo, ko kuma a'a, wannan abin in an yi da shi me yake haifarwa? Wallahi idan ɗan Bello ya binciko mana an ba ƙungiyar Izala aiki kaza ba ta yi ba, to wannan muna da buƙatar jin wannan, sai su ma sai mu musu tuhuma: ya aka yi karɓi contract kuma ba ku yi ba? Me aka yi da kuɗin su? Amma in dai sun yi kuma sun aiwatar, to ribar me ake yi da shi? Shine gashi na a zahiri, kowa ga yadda ƙungiyar Izala suke ta ayyuka: gina masallatai, gina makarantu, wa'azuzzuka, wa'azin maguzawa, musuluntar da maguzawa, jaddada addini. Gashi na abubuwa da wanda kai kanka shaida ne. To me laifinsu? Yadda Kiristoci suke karɓar contract da sunayen ƙungiyoyinsu na Kiristoci, haka mu ma daga yanzu ina kira duk wasu ƙungiyoyin addinin Musulunci, ku je ku yi rijista, ku bi dokokin ƙasa yadda suka tsara. Akwai kwangiloli, akwai damammaki, constitution ɗin Najeriya bai hana ba. Ku karɓo extra kuɗin, ku rinka gudanar da ayyukan abin da ya shafi addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.